Jos bayanin da ya yi a Kano, da Allah ya sa wani matashi ne ya wannan bayanin, kuma a ce yana cikin ma 'yan tawaye. Kasan ƙungiyar biyu ce, akwai ta Jos ta asali, akwai kuma ta 'yan tawaye.
Ƙwarai ko.
Allah, in a ce wani matashi wannan bayanin, mangarar da zai ji Allah kawai san iyakarta. Amma shi Baba Dattijo muna ganin kima shi, muna ganin mutuncin shi, kuma mun tabbata ba yadda za a 'yan siyasa masu kishin ƙasa su goyi bayan. Kuma duk wanda zaka je kana wannan bayanan fa da sunan shi, shi wa jawo mai abokan gaba kake, jawo mai makiya kake, kakai tsamanin kamfe ne wannan.
Ƙwarai ko.
Dan shi ba yadda za a yi, ba yana da baki ba, ba yadda za a yi toye wannan bayanin shi, domin shi yana son ƙuri'a kowa.
Ƙwarai ko.
Kuma wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah fa ya cakuɗe ta ne, al'ummar musulmi da al'ummar Kirista, kuma ya aje mu wuri ɗaya. Kuma arzikin ƙasar nan namu ne mu duka, babu fifiko tsakanin musulmi da Kirista, saboda arziki ne na 'yan ƙasa.
Gaskiya ne.
To bai kamata a ɓangaren kamfe, maimakon ku ne manya na ƙasa, duk wanda ya zama babban ɗan siyasa ko babban malami ko babban attajiri, ya zama uba ne ga sauran al'umma, ya koya masu yadda ake zaman lafiya, ba ya zo ya furuci da zai kawo tunzuri a cikin al'umma ba.
Gaskiya ne.
Saboda kwakwalwar yara tana ɗauka. Wani zai tashi ya ce tun da ya tashi wani tsohon malami ya faɗi wannan magana, sai ya riƙe ta da tasiri, ya ɗauka hakan ne daidai, ya ga abin da ya hana ya gane haka kila dan yana yaro.
Ƙwarai.
Ko ba ku gane ba?
Haka yake.
Saboda haka duk wanda Allah ya ba al'umma, don Allah ya koya musu zaman lafiya, ya koya musu ƙaunar juma. Wannan abun kiristanci, kai fa ba a yi ma laifi ba in aka yi shi, ka gane.
Ƙwarai ko.
Haka kai ma kirista, shi musulmi da ya yi musulunci bai yi maka laifi ba, wannan fa tsakanin shi da mahallicin shi ne. Kuma in ana magana jagoranci kwata-kwata, ba magana addini ake a ce wani addini kake yi ba. Saurara ka ji don Allah. Yanzu a nuna maka mutum a ce wannan ɗan kidnapping ne musulmi, wannan kuma kirista ne amma mai amana, ba akwai su ba?
Akwai su.
Kai in aka ce ɗauki ɗaya, wanda zaka ɗauka?
Mai amana.
To ashe kaga nan abin da ake dubawa. Kuma in za a yi jagoranci, ƙwarewa, komi za a yi ƙwarewa kan wannan aikin. Saurara ka ji, ba muna ta yi aikin hajji ba?
Ƙwarai ko.
Ai ibada ce. Idan muka cika jirgi za mu ta aikin hajji, Kirista fa ake samu ya zo ya zauna. Akwai kiristoci cikin masu jirgin nan, cikin direbobin jirgi, ya tada ya sama da mu, ya ban mu muna riƙe da casbi.
Tabbas.
To a sa liman ya ja jirgin mana, tunda magana ce ta ibada.
Eh, ba a tsallake teku.
Eh, a sa liman kawai ya rawani ya ja jirgin.
Na.
Ai Allah taimake shi ma ya taba inda ya tashi, to sai an yi sama ya riƙa tambaya ina ake taba a sabko.
Ya wuce Makka.
To ashe kaga in ana magana ƙwarewa ake dubawa. Na sha buga maku wani misali kun gaza ganewa. Yanzu ga kuɗi da muke samu, wanda muke kashewa, muke harkoki da su na kasuwanci. Eh? Sai ka ga mutum ya je ya buɗe akawun a banki, kuma bankin nan 80% yawanci duk kiristoci ne asalin masu bankin.
Haka yake.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
In ba da aka riƙa buɗe irin su Jaiz ba, 80% duk kiristoci ne. To yanzu tunda magana ce ake yi ta amana, da ka je ka samo kuɗinka na kasuwanci miliyoyi ga sunan, ya aka ka wuce limamin ku ka je ka kai macen kiristoci su aje maka?
Ƙwarai ko.
Ka ba liman mana, ba magana ce ta amana ba? Eh?
Ƙwarai ko.
Ka ba shi aje maka, ko ba ka yadda? To ya aka kaje ka ba da? Saboda me? Saboda can amana ce, ka yadda cewa za a riƙe maka amana. To ita ma wannan dukiyar ƙasa ta Najeriya dukiyar mu ce. Duk sadda za a yi maganan mulki, mai amana za mu tuno, ba magana addini ba. Saboda a banki dai kuɗinka da ka samu na kasuwanci, ga limamin kuma ya jan ku sallah asuba, ya yi maku sallah azhar, ya yi la'asar, ya ja ku juma'a, ka wuce shi da kuɗinka, bai ma san kana da su ba, ka ki gaya mashi. Kawai ka je ka ce wa gaga kuɗin nan, aka baka takarda ka taho, ka yadda. Eh? To ka gane, in dai ana magana jagoranci, jama'a, zan tambaye ku, abubuwan da duk suke faruwa a masallaci, a sace agogon masallaci yanzu haka sai kun kafa mashi kusa.
Ƙwarai ko.
Haka ne ko ba haka ba? Agogon masallaci sai an kafa wani rodi an matse shi yanzu haka. Inji na lasifika sai kun sa mashi rodi.
Ƙwarai ko.
Ƙur'anan da ake karatun da su sai kun sa wani ƙarfe kun sa rodi. Shin kiristoci ne ke shigowa masallaci suna mana sata ko masu sallah?
Masu sallah ne.
Me yasa wai ba za mu riƙa maka mu adalci ba? To ya za a yi amana kuma ta jagoranci, wai dole sai a riƙa cewa dole sai musulmi ko dole sai kirista, kirista shi ma ya riƙa zo yana cewa shi ma dole sai shi. Wannan abun duk mu aje shi, in dai ana magana jagoranci, amana. Kuma duk wani dan siyasa, in dai muna ƙaunar shi, muna so mu tallata shi, To mu riƙa faɗin ayyukan da ya yi na alkhairi da wanda yake da niyyar yi.
Ƙwarai ko.
Duk sanda kake raba shi da wani addini, to kana kore waɗanda kuma ba wannan addinin suke yi ba. In kai Kirista ka zo ka riƙa zuga ɗan siyasa ka kana cewa Kirista ne mutumin kirki, to kana koran musulmi ne daga shi, kuma yana da buƙatar wannan ƙuri'un na shi wannan musulmin. To haka in kana da wani ɗan takara musulmi kuma shi ma ka zo kana zuga shi da zancen musulunci, kana kore mai kiristoci ne, kuma yana son ƙuri'ar su.
Ƙwarai ko.
Saboda haka wajen nuna son shi, abin nan ƙiyayya kake mashi. Allah sa a gane wannan abu.
Amin.